Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shirin 'Yan Mazan Jiya. Shiri ne da kan tattauna da tsaye 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo ko masana tarihi, ba don komai ba sai ƙoƙarin mu na farfaɗowa da al'adun mu na gargajiya, musamman wasan dambe. Shiri ne da kan yi tattaki ya tai lungu da sako don kalato muku labarai masu inganci, masu muhimmanci, ba don komai ba kuma ga ɓangaren sai don taimaka ma tarihin mu da kuma masu tasowa bayan mu su masu amfana.
Al'ada ta da sun kamance da ita ba su ganta ba.
Kwarai da gaske. To kamar yadda kuke gani dai, ina nan tare da Baba Muhammadu Kalhu, a direban Ɗan Anace wanda ya shahi shekaru, yana baku tarihi, kuna yin tambayoyi kuma yana ba da ansa. A gyara abin ganka. Yawa, yana baku ansa. To da wannan muke amfani da wannan dama kuma mu yi ma kowa barka da wanga wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za a yanta su samu rahama, su samu tausayi daga Rabbi Samawati. Kuma Ubangiji Allah ka sa mu yi karɓaɓɓen ibada. To baba, da daɗewa akwai saƙonni da ya kamata a kawo maka. To yau dai Allah ya nuha ga waɗannan saƙonnin wato za a baka, baba. Akwai wani bawan Allah mutumin Bakura. Something MD Bakura ya ce ga ₦3,000 a baka.
Allah ya saka da alheri.
To sai kuma Jibrin Sani Uba. Magayakin shin sarkin dawakan Dutse.
Sarkin Dogarai.
Sarkin dogaran Dutse, jihar Jigawa. Ya ce ga 5,000 a baka.
To Allah ya saka da
Kuma yana yi maka ta'aziyar a rasuwar shi Alhaji Ibrahim Sabon Gero marigayi sarkin gardi na ya tsakuwa ko?
Alheri. Gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya ji kan baba, Allah mai rahama. Da ya ce hashi ya so ya masa to bai san cewa ya rasu ba.
Allah gaskiya ne.
To Allah ya ji kanshi da rahama. Sai kuma wannan general daga Abuja ya ce a ce ma general shi ya baka ₦30,000, ga sunan cif.
Allah ya saka da
Eh, ya ce wannan kuɗin a baka. Masu kallon mu, suna na Alami, kuma wannan kuɗin sun biyo ta hannun shi Buhari Shehu Kajiji ba.
Ba Buhari Shehu Kajiji kuma ya kawo ya ba baba
Eh, ya biyo ta Eh, ga ya bani ni Al'amin, shi da an ka ba kuma ni na baka.
An bani kuma na gani, na gode jama'a. Allah ya saka da alheri.
Eh, kwanakin baya ya ba da dubu, wani ya ba da 10,000.
Awo, akwai wanda
Ka riƙe suna ne kai? To kaga ya kamata ka riƙe don Don kai ya ce bai ga an sa sako ne cikin nan ba.
Akwai wanda ya ba da 10,000.
An kawo masu ko ba?
An kawo min 10,000.
An kawo mako.
An kawo min.
Ka dace dab.
Kuma cikin lokaci an kawo su.
Eh to, saboda lokacin baba na asibiti tare da mamanmu. Allah ya ɗan jarabe ta, tana da ciwon ido. To kuma idon nan sai an yi mai aiki ko baba?
Insha Allah.
A asibitin noma da ke nan Sokoto.
Sokoto.
Abinda da ya dan kawo jinkirin da ya kasan yanayi na lokaci.
Allah.
To saboda ka san lamari na rayuwa ga ƙasar tamu.
Allah dai ya sauka.
Yawa, ba kowa za a taso a ce aiki da ya kai 200,000 ko sama ba a ce ya mutum ya ba da su ƙasa.
Wallahi.
To baba, Ubangiji Allah ya hore ko ta hanyar ka ko ta masoyanka masu kallon mu a cikin wannan tasha. Allah ya hore shi dai wannan aikin zai ci kuɗi kusan ₦200,000. To wanda ya je yana iya tallafa ma baba kamar yadda aka saba, ku kira mu yadda mun kai ta saba tattaki mu kawo mai, za mu kawo mai don ya samu saukin biyan wannan kuɗin na wato aikin da za a yi ma mamanmu. Akwai wani bawan Allah daga lambar turi ta baba. Shi ya daɗe yana ƙalubalanta ta, ko kuma in ce yana yi min tuni. Shi yankinsa ɗan Baja yake, ya ji labarin da ka ba da na ɗan Baja, amma bai da wata jayayya ga wannan labari. Eh, sai dai shi wanda ya ce inda ka ce an yi damben nan ga shi garin ga Dalijan. Eh, hanyar Dalijan wajen ya ce to Dalijan kuma ya san cewa Dalijan tana hanyar Argungu ne ko wajen Argungu.
Akwai Dalijan. In bai sani ba shi koma nan gida shi tambaya. Akwai Dalijan wannan hanyar Ta Loha.
Taw. Nan ta Loha akwai Dalijan wurin.
Ko nan cikin garin su nan lambar Tureta akwai kulu yar Dalijan.
Akwai kulu yar Dalijan. In ya nemi labarin ta ko ya nemi
A nan Turetan ma shi tambaya shi hanyar Loha akwai Dalijan gidan Hillani ko babu, akwai babban icin ɗorawa wurin nan ga hanya.
Taw, nan na kashe ɗan Baja da ruwa. Taw, ya yi tambayoyi guda uku. Duk da guda na taɓa yi maka ita baba. To kuma ansar da ka basuwa tana da bambanci da abin da ya magana na. Akwai inda Ɗan Ana ce ya ce rai ne ya ɓaci, ya ji takaici da ta gama bai ci ƙasa ba. Ka ce ta gama bai tsaya an ka yi ɗauki ba daɗi da shi ba, gudu shi kai kuma ka ce ɗan shuwaran ne. Shi kuma ya ce su kuma suna da Juli ta gama.
Awo, akwai Juli ta gama.
Nan ture ta Juli ta gama maka arna.
A'a. Na san Juli ta Gama. Don wanda abokin Juli ta gama uban Kurma da an ka haifa, kurma mai nama, dambe ya yi dambe. Ka gane? To uban kurma abokin Juli.
Juli ta Gama.
Juli ta Gama, daga Juli ta Gama kurma ya samu kayan dambe.
To ya ce wai Juli ta Gama ya ɗauki agwala uku gaba ɗaya. Ya canye su ko ya faɗi?
A ya faɗi.
Ina an kai damben Juli ta Gama ba ka bashi ka faɗa mai ya jiya.
Juli ta Gama. Dan Tureta an. Inda an kai dambe da Juli ta Gama, an yi dambe da shi cikin Talata Mahara kasuwa ran Talata.
Ran Talata an kai dambe da shi
Ran Talata gar kaso Alhaji Tudu. Marigayi Alhaji Tudu. Sannan an dawo nan tsohuwar tasha wadda an ka tashi nan gaban gidan akwai gidan Alhaji so Alhaji Faruku nan inda itacen maɗaci suke. An yi dambe nan. To nan na Juli ta Gama yadda ya ƙasa, amma sauran biyu bai tsaya ba.
Bai tsaya ba.
Bai tsaya ba.
Ko wanga ta Gaman.
Eh. Ko shi an ci shi.
Ko shi an ci shi, wancan na shuwaran shi na bai tsaya ba, ba a buge shi ba.
Wai tsayi ke tsaye yayi.
Ta. Amma shi wanga Juli ta Gama na Tureta.
Gaskiya an yi dambe da shi.
Nan Talatan Mahara garkar gidan Tudu nan an haka shi Juli ta Gama ya faɗi.
Allah Allah ya tudu Mahara.
To misaran wai dan ana ce cikin su wani nare ne ya ɓaci bai ci kasa ba.
Wancan da ya tsere.
Na shuwaran.
Na shuwarin.
Na'am. To bugu yake yana ruga ko da an ɗauko sai ya ruga da gudu.
A, to ai da Ɗauko Bugu bai barin shi kai ga jiki.
To kai mutumin Tureta, tambayar ka ta farko ka ji inda
Muhammadu Bello ɗan Kalhu ya ba da tarihi.
Baba Kalhu ya ba da tarihin inda an haka shi Juli ta Gama.
Kuma kai yan Tureta kake, ka tambaya ka ji a Tureta, duk wanda a Tureta in dai dattijo na da bisa suman dai babu wanda bai sani ba Tureta.
Duk suman da sun san ka.
Babu wanda bai sani ba cikin Tureta ka sani.
To.
Tureta. Da Malam Mamman marigayi da adda gida da can da gabas ga Tureta ni ka kai shi gida.
Wai misa aka ce mata Gama maka arna, wanga na ko wancan a maka arna? Wanga na Tureta. Ni an maka arna. Ni aka ce mai me yasa aka ce ma Juli ta Gama arni?
Abin da aka ce Maka arna, wato in ya tashi bai da wurin hira da zama shi daɗe irin mai kujeri.
Mai kujerar can waje inda su wanga suke.
Suna ana cin da sauransu. Ka san akwai mai kujerar maka arna, to ai dawa ta gida aka naɗa mai.
Ta Gama Saboda can shi ka zuwa
Ta Gama maka. Shi ko in ya zo.
To kaji dalilin da yasa aka ce mai ta Gama.
Garin ku ba maka arna na ba, shi ya ja wannan sunan.
Shi ya ja wannan Juli ta Gama, To ka ƙara tambaya ka ƙara sani.
kai da kai tambaya don in ka zo ka ƙara fahimta.
Yace to akwai wani ɗan dambe. Yace dan Buje boka na ƙasar Doma. Na ƙasar Duma.
Duma ba. Eh, na san Duma.
Ka san shi wanga dan Buje?
To Duma nan akwai dalijan kusa ga Duma. Ai alhamdulillah kare da ka
Wato ya kai kai nan inda za a kame shi.
ka kai kanka.
To.
Duma akwai dalijan cikin garin Duma.
To.
Tashar Duma da akwai babbar ɗorawa kuma nan an kai wannan damben.
To shi yanzu dan Buje. Dan Buje Sakkwato an kai dambe da shi ko can waje an kai ko shi an haka sai?
Dan Buje nan cikin hilin ake je suwan damben nan ba a yi shi ba gaskiya.
Ta ba ya dambe da dan Buje nan wurin ba.
Shi ba gaskiya. Bakin ni abin da na sani ne kawai.
To.
Da kan har ya naɗi ya yi komi. Dan Duna ya kira shi. Sun ka koma gindin wani icen dogon yaro, ban san abin da an kai ba, sai walwale naɗi ne.
Ya faɗa mai baka i mai ka bari.
Ba magana imena ba. Ga wannan damben nan cikin hilin ake je mutum biyu Shago ya kashe.
Ɗaya rana.
Ɗaya rana.
Shi ya so ya zama na uku.
To Allah ya kuma shi ina ganin yaron biyayyar da shi ka wa su ɗan Dunawa. Shi sa ɗan Dunawa na damben nan.
Yanzu shi dan Buje dai bai ai dambe da shi ba.
Ba a dambe da shi ba.
Gaban ka kai dai baka san an yi ba, ko da an yi wani wuri kai baka sani ba.
To amma dai nan hilin ake je ba a shi ba don su ɗan Duna sun kana damben nan. Da su Jan Nasuru.
Da su Jan Nasiru.
Su sun kana dambe.
Baba, ta magana da ta taso. Kwanan lokacin da ka ba da labarin damben Shago da ɗan Dunawa da sauransu. Mutane dai sun yi ta abubuwa dai sai da ni toshe kunne. Cewa damben ɗan Dunawa da Shago bai taɓa kashi ba, kaza kaza kaza. To sai Allah ya kai ni wani wuri ka dab da azumin ga. Wurin wani dattijo. Ya bani labarin yadda marigayi Habibu Shagari ne ke sa a kirawo mai Shago da ɗan Dunawa da Jan Nasiru, ya ce ya taɓa kirawo su. Ya zaunar da su.
Ya zauna ƙwarai da gaske.
Sai ɗan Dunawa ya ce duk duniya babu wanda ya taɓa kashi na sai kai Shago, kai ɗai ka tona min asiri duk cikin waɗanga sori, duk cikin waɗanga bawan ta rasa dawa, kai ɗai ka kasan. Ya ce gaba ne wallahi ɗan Dunawa ya faɗa, ya faɗi haka gaban Alhaji Habibu Shagari.
Ni ina zaune an haka shi ɗan Duna, wallahi ina bisa kallon roba din cire.
To shi da kai ne ya faɗi ba ya faɗi.
Sannan na biyu cikin Cikin garin Daura da an kaso da ya so shi kashe ɗan Duna, ya ce to ban kashe ka. Tunda sarkin Daura ce sai mun dambe ba an raba ba ne kashin ka. Amma ba ka koma dambe.
To sannan an ka zo ga Jan Nasuru. Jan Nasuru, sai Alhaji Habibu Shagari ya tambayi Jan Nasuru. A'a, damben ku da kai da Shago na abun nan wakka shi wani? Sai ya ce, sai ya nuna Shago ya ce kahirin gana ya ƙasar.
Lokacin da ruwan nan sun ka ɗauke, baba.
Abin
So kaga ashe labaran ga naka, baba. Kana zaune Allah ka ma shaidu. To wancan dattijon na ce in dai zai yadda ya hankuri mai hira da shi ya ba da labarin ga da kai ne mutane su jiya. Ya faɗi abin da ɗan Dunawa ya faɗi gaban Alhaji Habibu Shagari gaba ne shi jiya. Mutanen duniya su jiya. Ya ce gaba ne wallahi sun ka taho suna zaune cikin falo.
Wallahi da gama abin da gama jiban da gama magana, wallahi Shago da ya taso sai garka gidanmu.
Ta baba, Akwai masu wata magana.
Ya ce eh.
Ita kuma ta Shagon Jabo.
Ya zama muna ɗan gardawa.
Ya zama mana ɗan gardawa. To kusan za su kai su uku waɗanda Ɗan Anace ke wannan magana a kansu wadda zan yi ma yanzu. Yake cewa Shagon Jabo ya ɗauki agwala uku uku gaba ɗai.
Gaba ɗai.
Shi ya ɗau agwala uku gaba ɗai. Na gaya maka kakana wanda ya haifi babanmu. Ya taɓa gaya min cewa damben Jabo da an kai gaba ne, ba wai na Sokoto wanda kun kai an kai nan ya ce ya zama musu ɗan gardawa ba. Ya ce gaba ne sai da an kai rabon Shago da Shagon Jabo da taɓarya aka rabon su don ba a sa hannu mutum guda kuma bai iya.
Da Jinin salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bari in sama magana.
To, baba.
Dambe an shi Shagon Jabo.
Nan cikin Jabo.
Cikin Jabo. Kuma ran Lahadi daidai inda an kai makarantar boko don nan aka tashi Eh, ran Lahadi inda an kai makarantar boko na adda rere sannan.
Ok, ran kasuwar su ko? Ta.
Ka gane, don nan gehen na Jabo duk tsakuwa gare ta. Amma da can sama inda an kai makarantar boko yanzu, makarantar su ta boko daidai wajen gidan nan rere na.
Tsakuwa gare ta.
Wata gona ta wurin nan an kai dambe nan. Abin da ya surmuke sai da an ka samu ko gindi an ka samu su shi gindi shi gindi, kowane shi bugi kowane shi tsaye, kowane shi bugi ko an ka ce dan mai rabo shi shi raba. Wallahi da ya zo da an ka bugai shi gaba ɗaya da rere an ka jawo shi.
Inna lillahi wa
Sai da an ka ɗauko an ka koma cikin kasuwa an ka ɗauko taɓare. A rimbiɗi wanga, a rimbiɗi wanga, a sa taɓare tsakiya sannan ɗan ana ce A buga, eh, sai da ɗan ana ce taso.
Su buga ta kare a ɗauko wata.
Ya tuye tsaye tsakiyar su ya ce to ko ka san.
To akwai abin da ya faru ga damben nan, baba, wanda kila ka manta ne zan tuna maka, wanda shi dattijon na ya faɗa min. Ya ce da ya bugi Shagon Jabo ya yi taɓar taɓar ya kusa kai ga 'yan kallo, sai wani Shagon Jabo ya ce kai abu, sai ya miƙe. Shi na shi kuma da ya bugi Shago sai ya samu Shago nan.
Nan. Shi ɗai duk duniya shi ɗai taɓa taɓa jikin Shago, na rance da Allah.
Ya ce da ya bugai.
Sai da ya lolo.
Wallahi shi kuma Shago ya ce in an koma gidan nan sai ya kashe shi lahira.
Awo. Nan da ya bugai nan na ya ce Allah na Audu ka faɗi gaban za.
Lillahi.
Tun shi abin da ba ana ce na Audu ka faɗi gaban za har akai ga jikinka.
Lillahi.
To nan na murza. Sai Umaru kanan Shago. Eh, kanan dan ana ce sai ce Shago ka koma bugun ba Allah nan. Don gasa da ɗana ce kula bala'in nan da Shago ta ya buge shi kaga kashe shi zai.
Gaskiya ne. To wai agwala uku da anka ce gaba ɗaya ya ɗauka, ni agwalan nan uku da Shagon Jabo ya ɗauka?
Yanzu yana zama Salamu alaikum.
Turmi ko kuma bugu. Ni agwalan gani ka son kuma mutane.
Bari a faɗa
Tabbata shin naushi a agwala ko kuma Caka.
Salamu alaikum. Yanzu ba gaisa an kai haka ba.
Ɗaya.
An ka dawo an kai haka. An koma an kai haka.
An yi gaisuwa uku.
To ba koma za a yi ba. To kwat taso da agwala ya taso.
Tawo. Wai mutum in Shago ya bugi mutum sau uku ya ɗauki agwala uku kenan. Wai bai taɓa buga mutum sau uku ba sai Shagon Jabo.
Ka gane? In an taso kwat taso da agwa sunan taso wa fare ɗin nan agwala ta waɗanda ƴan dambe abu sa da su bari ba. Agwala aka ce ma. Mista ya gani su kuma mutanen can gabas nesa sai su ce in hama guduma ta.
Agwala aka ce ma.
Duk da kan dambe mu na nan. Tunda sannan ba mu da Jamus, ba mu da duk haɗe ake.
Gurmaɗa babu Duk haɗe ake.
To dambe mu nan duk ɗan damben da na da tsoho da in zai dambe sai kaga ya jinjino ƙasa zai tasowa. To ita a agwala. To sai ake guduma gare su ɗan damben ƙasar ka. Da hamana suka buge mutum.
Gaskiya ne. Ita agwala Ya an ɗanar kai.
Ita agwala. To da sun ka buga da Shagon Jabo ya bugai. Don Shago bai bugawa sai an bugai. Da ya nan na samu taɓa nan na Shago. Don ko shi garsaki na mai tsawo irin Shago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi garsaki na nici da Allah lokacin nan abin da an ka ce in an ka yanke mai rago wallahi kamin maricacin rabi ne.
Ah, baba. Ai abun ga mi sunan ƙwaryar ga?
Masaki.
Masaki aka sa mai tuwo da nama, shi babu wai duk abin da an ka kwaso zuba mai akai shi Shagon Jabo. A sa nama, a sa tuwo, a sa miya.
Sannan miyar guro, miyar kaɗi, duk game su aka reme su.
Haɗewa babu shi duk makwabtan da sun ka ɗauko mata ta zuba, ƙanne ne, mata ƙane ne duk cikin wannan.
Wallahi tuwon dawa, tuwon Wallahi gume so masaki ne aka gyara mai abi ne na cin tuwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wani irin ciki na ga Shagon Jabo?
Wallahi tallahi ƙato da.
Wai baba, to shi Shago yana da irin cin abinci kamar yadda suka yi?
Ina, kai ina.
Shi ya damu da abinci?
Wallahi bai damu da shi, ƙira ta da Allah ya bashi. Don ko ga uwar Shago, an ka dibi Shago an san uwa ta shi.
Inna lillahi wa
Na rantse da Allah uwar Shago in ta ɗauko ka ba bukatun da ka sha azame su.
Sannan an ce min wallahi kunu kwatarnin da an ka damu kunun nan na aka ban mai shi ya shanye. To na so ganin laddan Shagon Jamus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Zamanin da Akwai ɗan ƙoƙo.
jama'a.
Wani mai kamar lodde ɗan mai ɗan zulbu zulbu shi na da ɗan hannu. Amma ya faɗi gare to da shi shi ka shan kunu.
Ciao.
Ɗan don lodde irin wanga ana ɗiba 20.
Ci gaba da baba, ci gaba da tunda suna nan cikin gida.
Ci gaba da
Kace koko na haka aka kwalho kunu da shi.
Eh, shina sha da shi shi ka sha. Shina da wata ƙuru na ƙuru na kokon nan irin haka.
Ba in an ka ce kwatarni ho wasu wasu mi aka kwatarni.
To abin da aka kwatarni kasko na aka yi wa kun ka ga irin robobin ganin yanzu da aka yi da aka wa jarirai wanka.
Faɗa musu mi aka wani
To amma kwatarni ya yi roban nan girma don mu duk uwa mu da su sun kai mana wankan jarintaka cikin kwatarni.
In zai kari ga kwatarni aka yadda an ka damu kunun nan komi ba a ɗiba.
Komi ba a ɗiba.
Aka ɗauko mai kwatarni a aje mai.
Aje mai shi shanye abi ne tashi. Amma shi ko gona tai sai ka ga zangar ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Manomi na.
Wallahi shi na noma. Don ni wallahi akwai wanda ya ba iri nan Kajiji. Ba ni an ka ba ba ubana an ka ba.
Taw. Nan cikin garin mu Kajiji?
Nan Kajiji ko.
Ni ai ka san nan Kajiji nake baba.
To kaga ni ko Kajiji wallahi duk yaro sun yalle da sauransu. Su wanga tela don ina ganin shi ɗaya rage yanzu. Su ɗan daidai duk an rasu ko?
Eh, duk sun rasu gaskiya. Iron ɗan daidai dai an ka ce min ko yana nan shi ko ya tafi. Ka san dai Gidan Bala Sarkin Karma.
Su bawa tela.
Ka san wanda aka ce maka Kwacaki bawa? Shi ya kakana. Shi ya bani labarin nan gaba ne an kai damben nan na Shago ba Kwacaki.
Wallahi da ka zo ka ce mai inda shi na da rai.
Ya rasu wallahi.
To da ka zo ka ce mai kai wanda kuka labari da shi lalle ya san ka don ɗan ɗan Alhaji Manu direba na gaba ɗaya mahaifina shi ya buɗe hanyar guni.
Allahu
Shi ya koya masa ni guga mota ubana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Shi ka san bawa Kwacaki.
Ƙwarai, gindin aduwa muka zama da shi.
Allah.
Tsohuwar tasha.
Allahu akbar.
Ko babu aduwa tsohuwar tasha?
Wallahi ban sani ba, ka san ba zama.
To dan gidan Hawa wancan titi na da.
Ainihi da Ghana yana zuwa Ghana shi na dawowa.
Abin da ka kai shi Ghana harka goro.
A wata nan baba ka san gidan mu. A bar wannan magana shikenan. Shikenan a bar wannan magana. Lalle duk kaga da Baba Umaru da Mai Nasara da
Yanzu kaga ba haka nan shi in lokaci in arke ta yi.
Duk harka goro.
In arke ta yi mun ka taho nan ɗaukar gyaɗa da Tambuwal. In na taho nan wanga a taɓa yake wanda aka kawo shi a sakin tasha
sana. Wallahi ban sani ba gaskiya ban sani in ƙarya.
To nan Nan in ka bi hanyar nan ta Tambuwal da nan hakan ga akwai hodama ku ta arake akwai guda wanga ge.
Akwai wallahi akwai su baba.
Can ta cikin gari akwai guda wadda ababba ita ababba hodama laƙe ga gidaje ga danga Ili.
Ganduwa. Ya ganduwa ko?
Ya ganduwa.
Eh. Ta gidan mu ake yi.
Eh, laƙe ga gidaje take.
Ta gidan mu
Laƙe ga dangar kara don sannan duk gidajen kowa har da duk dangar kara na.
To, baba tun da a lokacin azumi ne shi wanga shirin ga masu buƙatar tambayoyi. Eh to sai mun dawo za ku ji labarin damben ɗan Zomo da Julian Yabo. Ka san kwanakin baya an ce min Julian Yabo shi na raye in ta yanka ce ba shi ba ne.
Ba shi ba ne.
Wani Julian ne wanga.
Wallahi ba Julian Yabo.
Julian Yabo ya rasu.
Julian Yabo ku sani ga Muhammadu Bello ɗan Kano Julian Yabo ya rasu.
Eh Julian Yabo ya rasu wannan amma dai
wanda nika mamari har da sauran rai cikin abokan damben Shago Umaru Tulku shina da rai bai da rai Allahu a'lam.
Wallahi ya rasu.
To inda ya koma kan ba.
To daga nan Madakali ya koma daga kan ba. To.
Ni kan sani na koma kan.
To wallahi ya rasu shi ma Allah ya ji kansu gaba ɗaya da rahama.
Kuma wallahi da kurajen Shago ta lahira.
To ai na haɗa maka shi wanga ɗan baja. Ka san wani abin mamaki shi mai gida na ban haɗin suna ne tunda babban mutum ne ya san ɗan baja ya san ɗan ɗan baja ya ce min ɗan ɗan baja ko wani na nan da lolo ga jiki.
Kowane.
Wallahi tallahi ubansu an ka buga amma kowannen su yana nan da lolon bugun Shago. Ni ce to wanga abu. A buge uba duk ɗan da an kai ho hito da lolo baba.
Jan Nasuru. Bakar tabbayar da aka rai. Bakin cikin da an ka kashe shi aka ja. Wallahi sati guda an kai babu honhon da ka karuwa.
Wallahi baba ka magana taka gaskiya ce ni ban da wani abun nan.
Sati guda.
Saboda bakar tambaya.
Eh.
Duk kahircin nan da yake ce ma Shago kahiri shi ma a ce ya nashi kahirci dai bai ci ba ne. To baba Allah ya ba inna lahiya Allah ya sa ka fara ne Allah ya sa zakar jiki ne kuma Allah ya bata lahiya.
To jama'a ina da magana akwai wanda bawan Allah wanda a waje ya yi min sako kuma ya ce bai son a faɗi suna ne.
Kuma bai son a faɗi ko nawa ya ba su.
Kuma bai son a faɗi ko nawa ya ba su. Na roƙi Allah don darajar da Allah ya wa watan ga cikin watannin nan ga 12.
Allah ka ƙara ɗaukaka mai al'aburka ne don yaƙin nan na Badar na farko wanda Allah ya aza musulunci bisa kahirci don isa annabi zuwa ga Allah. Na gode, Allah ya saka mai da alheri.
Amin ya Rabbi. To, shi wanda kai magana ya san kowa ne. To jama'a, duka duka nan mun ka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin baba da ya bamu lokaci ne, duk da lokacin azumi ne, ya tsaya dan an ga tambaya guda biyu. To duk mai wata tambaya ya rubuto sai bayan azumi, don ba mu cika yin wanga shiri cikin azumi ba ko da ibada aka yi. Wannan da ya zo ne saboda waɗanga saƙonni da aka bada, ya zama dole mu zo mu sauke wanga nauyi tun da haƙƙi ne mu zo mu kawo mishi haƙƙi ne.
Na gode kuma Allah ya saka da alheri.
Sakonni kuma ku ci gaba da turuwa, insha Allah ranar sallah ana saukowa daga masallacin Idi nan zan yi. Amma shi ga dangane da waɗancan saƙonni na maganar rashin lahiya na duk wanda ya turo shi za mu zo, ko don su za mu zo mu yi bidiyo kuma mu nuna muku abin da kun ka kawo, gashi mun zo mun kawo insha Allah. A madadin kowa da kowa, ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Assalamu alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin.